Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa sashin gidan TV Online Media. A malam, kamar ka kaddara cewa kai ne manajan kwana-kwana masu kashe wuta haka. Sai ka taho da niyyar zaka je asibiti, wata gobara ta tashi. To a yayin da kake hanyar ka ta tafiya, sai ka tarar da wani bankin da kake ajiya sosai a ciki. Da yawanci majoratin kayayyakinka da kadarorinka suna cikin wannan banki, shi ma ya kama da wuta. Shin zaka ƙarasa wancan gurin ko kuma me ya kamata ka yi?
To jama'a, assalamu alaikum. A matsayina dai, misali a kaddara ni ma'aikacin wuta ne, ai kashe wuta.
Kashe wuta.
Eh, ma'aikacin Ma'aikata kashe gobara.
kwana-kwana kenan.
To sai tsautsayi, ka san dama mu tsautsayi da ya faru ana aka yi mana waya, to in Allah da kafin ma wutar ta ci ta cinye mun je gurin saboda emergency. To duk da dai kaga cewar na taho hanya zan tafi in kashe waccan wutar amma
Asibiti mutane ga masu haihuwa, ga me wanda baya iya tashi, ga accident.
Ko ma dai waye a gurin da bai kamata a bashi i mutu ba, za mu ceto ransa ne in Allah yadda.
Insha Allah.
To sai na zo sai na ga banki kuma ya kama da wuta, kuma kaga da dukiya ta da dukiyar mutane a ciki. To ai emergency zan sai ka ko mara lafiya ne in aka kawo wani a kwance, sai aka kawo emergency, kaga yana buƙatar taimakon gaggawa. Saboda haka bankin nan zan fara zuwa in taimake su saboda emergency ne shi. Sannan sai in ƙara samun can.
To idan banki baka ce za ka fara tafiya.
Emergency, kai wa zai bar emergency? Idan kuɗi suka ƙone, da me za a gyara wancan ɗin da za a yi?
Can fa ka duba, akwai marasa lafiya, watakila ma ya shiga wutar ta fara ci daga gadon marasa lafiyan da za a yi wa operation, ko kuma an riga an musu operation ma.
To idan ka je mara lafiyan, idan ba kuɗi, me za a sai man magani? Malam, ga emergency, ni emergency zan fara zuwa in kashe gobara sannan tafi can. Ha?
To emergency za ka fara.
To Ni kaina na gana emergency nake ba ga riga ta ma a bebe take ba. A emergency na fito wallahi.
To kaddara ba kuɗinka a ciki, kawai dai ka taho ba ma wanda ya san wutar ta tashi, za ka iya kashewa ka shiga ka yi wannan mai.
Sai in je in taimaki wayancan ɗin tukun, tunda ba wani abu, ni ba dama ban da komai a nan, sai in je in taimaki wayancan sannan sai in dawo nan.
To muna godiya, wannan dai kun ji amsar da
Ya gane son kaina ne kawai.
To mun ji dai amsar da aka bamu, sai ku biyo mu a sati mai zuwa domin samun wani sabon shirin daga nan sashen gidan TV Online Media a mai suna Peace TV. Muna godiya.